Kuma za a gani, kuma za a samu, kuma za a walkata, za a ji daɗi. Don haka in ka ce baka aiki, rabon kuɗi za ka yi, bai kai ka ko ina. Alhaji, me abba ai ba jihar Zamfara? An ba da mashina, an ba da motoci, an ba da kekuna, kai hajjakuna an ba, babu su. To shi kenan sai a zo an isko ɓanna. Kuma shi ma mai girma gwamna da wayewa ta da hankali ne da tunani ne da ilimi ne. Dokta ne, ba wai maganar dokta wai ta takarda ba, dokta ne kuma karatun siyasa ya yi. Da haka dole ya kwantar da hankali ne, ya natsu, ya yi aiki ne na ilimi, ba mutane ka faɗi. 'Yan jam'iyyar mu su yi hankuri. Mun isko mai girma gwamna ya isko jihar Zamfara ba bai san ma inda zai farawa ba. In ya ce tsaya ne ya taba mutane kuɗi, Alhaji, tun 1999 aka ba da kuɗi har yanzu me an ka zama? Ba wanda za ka ce yana da, akwai wanda ko riga an ba shi kuɗin, an ba shi kuɗin ya canyi. To in ba a ma mutane aiki ba, mu ɗayan mu in sun ka zo baya, ya za mu yi da su? Ya za su yi? So don haka wannan maganar da kaka cewa ko suka cewa wayan jam'iyyar mu ta PDP ba su da hankuri, wallahi suna da hankuri. Kai, bari mu haɗa maka, tun da an ka fara jam'iyyar PDP ban ga mutanen da adda hankuri ba irin mutanen jam'iyyar PDP. Kuma duk inda mai girma gwamna ya tafi su ba a taraban miliyan 50, akwai wanda duk wata jihar Zamfara manyan nan, Alhaji, akwai wanda duk wata suna da miliyan 20, miliyan 10, miliyan haka aka raba musu shi gidajensu, ba ruwansu. To don an yi aiki wanda yau duk wanda ab mai hankali mun sani shekara goma sha kusan uku ana bin Zamfara kuɗin bashin NECO da WAEC. Ɗiyanmu ba su NECO ta gwamnati, sai dai ka ɗauki ɗan ɗanka ka kashe makarantar kuɗi ka biya mai NECO da WAEC. Amma bara an yi, bana an yi, yanzu ana cikin NECO. Wanda ya ce ya biya ma ɗanai NECO da 165,000 za ka te private school ɗanka ka biya mai, amma yanzu ba abin da an kaka biya ma yaro. A ga sunan suna ta jaraba. Yake cikin mai hankali, mai tunani, mai sanin abin da ya kamata ga harkar siyasa da ci gaban jihar Zamfara da ci gaban ma duniya da an ka samu yanzu, ya san Dr. Dauda Lawal Dare ya kawo ci gaba, ya kawo alharka daban-daban a cikin jihar Zamfara. Ba su da iyaka, ba maganar Gusau ba ne, Zamfara ni kama magana gaba ɗaya.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A sunana Alhaji Murtala Sani Abdullahi na Boko, mai neman takara ta shugaban matasa na jam'iyyar PDP a nan jihar Zamfara.
A kusan wannan shine karan farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. A za mu so mu san makasudin ka na ziyarci wannan gidan TV namu.
Alhamdulillah, abin da ya kawo ni yau haka gayyato ni na an sama kira na ce ma zan zo saboda abubuwan da mai girma gwamnanmu, zababben gwamnanmu mai adalci, mai tunani, mai sanin abin da ya kamata, Dr. Dauda Lawal Dare ya kai ma al'umma jihar Zamfara. Na zo in faɗe su domin mutane su san da su, sun gani a ƙasa, kuma su ƙara ji da alharkan da attahi da wannan gwamnati tamu da ƙudurkan mai girma Dr. Dauda Lawal Dare.
A idan an ka ce ayyukan da gwamnan jihar Zamfara Dr. Lawal ya yi, wasu na gani ya yi abun a zo a gani, wasu kuma na haɗin a gwamma jiya da yau. Kai a matsayinka ya ka kallo abun?
Eh to, ka san shi ɗan adawa ko kuma wanda baya da gwamnati, komi yana iya faɗi, bai ganin abubuwan alkhairin da aka yi. Amma wanda ba haka ba, mu mun san abin da jihar Zamfara take ciki tun daga yin ta har zuwa yanzu da canjin da ta samu. Alhamdulillahi, ko yadda na ce maka, mai girma Dr. Dauda Lawal Dare, irin ayyukan da ya na alkhairi cikin shekara 2, duk wanda yake cikin mai hankali, mai tunani, mai sanin abin da ya kamata ga harkar siyasa da ci gaban jihar Zamfara da ci gaban ma duniya da an ka samu yanzu, ya san Dr. Dauda Lawal Dare ya kawo ci gaba, ya kawo alharka daban-daban a cikin jihar Zamfara. Ba su da iyaka, ba maganar Gusau ba ne, Zamfara ni kama magana gaba ɗaya.
Ba inda bai shiga ba ya aiki. A in ka ce haka nan ma, in mun fara, akwai ilimi, akwai lafiya, akwai hanyoyi, duk mai girma gwamna ya ɗauki matakin gyara su. So da haka shi wanda yaka ganin ba a yi ba, ko an yi, adawa da hassada sai ta ruhe mai idanu gaba ɗaya ce ba a yi ba.
A yawanci waɗannan ayyuka da an ka ce Gwamna Dauda Lawal na yi, ko kuke faɗin cewa Gwamna Dauda Lawal na yi, to yawanci musamman 'yan adawa suna kallon cewa ayyukan ga sun ta'allaka ne a cikin garin Gusau kurum, sauran ƙananan hukumomi 13 su kuma an ba su da ido saki, duk da cewa su ma 'yan jihar Zamfara ne kuma sun zaɓi wannan gwamnati.
To, Alhaji Mai Burodi, mutane ne duk yadda ka gaya ma mutum ga gaskiya, in hassada na cikin rayuwa ta yi bai gani. Ba magana garin Gusau ɗaya ba ne. Bari in fara maka.
Ban fahimci hassada ba.
Eh, a yi kai aikin alheri wanda dan adawa ka ko shi ganin zai yi ba kai ba. To hassada ce ta dame su da haɗuwar zaɓe da ciwon faɗuwar zaɓe har yanzu ba su sha magani ba ya warke musu. Don haka kullun a'a, ba a yi ba, ba a yi ba, Gusau aka aiki. Bari in faɗa maka wani abu da ba ka sani ba. Mu fara daga Gumi. Mai girma Dr. Dauda Lawal Dare ya je ya gina asibiti a garin Gumi, ya gina makaranta. Makarantar nan secondary ce, an mai da ita sabuwa full. In ka diba akwai almajiri school an yi a Gumi. Daga nan sai mu dawo mu ce Bukkuyum. Bukkuyum, hanyar Bukkuyum daga nan bakin Mallama zuwa Bukkuyum, shekara kusan 19 an ba da aikin nan, kullum labari ne. Yanzu ka ka 200 kana iya shiga hanyar nan ka te garin Bukkuyum. Daga nan za ka te har Zonal, wata gada na can wadda mai girma gwamna ya ce za a yi ta ba da daɗewa ba. Daga nan duk ƙauyukan kana iya dawowa har Gumi kuma daga nan. So in ka baro can ka zo Anka, alhamdulillah, Anka, asibitin Anka, mai girma gwamna ya rantsi bai san haka Anka take ba da ya shige ta, asibitin General Hospital ta Anka. Amma yanzu ka ka gani, ba a ɗauko majinyaci daga Anka a kawo shi Gusau, ba a ɗaukar majinyaci daga Anka a kai shi Sokoto. Suna an sa kayan aiki na zamani, likitoci na nan, nas na nan. In ka gangaro ka baro Anka sai ka ce Mafara. To ita Mafara ma uwa uba kenan. A asibitin Mafara, ni da ni an ka je, mai girma gwamna sai da ya hawaye ya diba yanayinta, ya ce ko tumaki aka treating ɗinsu, aka diba lahiyar suna an cuce su. Sai ya ce gaba ɗaya asibitin Mafara a kwashe ta kwata-kwata a mai da ita sabuwa hul. Naira biliyan 2 da miliyan 300 an ka ba da aikin nan. Yanzu ka je ka gani a ganin Mafara yau, ko bakin nan an ka tsaya ana kwantar da mara lahiya ya samu lahiya kuma cikin kwanciyar hankali, da AC da fanka da mi da mi, duk an samu wurin nan. Kuma wancan asibitocin ba wai magana wuta ba ce. Yanzu sola an ka sama kowace asibiti, 24 hours akwai wuta. Majinyaci ya sha fanka, majinyaci ya ji sanyi ya hankali ne, ga TV suna kallo mara lahiya da masu jinyarsu. So in ka baro kuma nan Mafara ka te Bakura, ita ma Bakura ana can ana yi an kas Bakura, makarantar nan ta koyan aikin gona. Ka je ka gani, cikin shekara ɗai da ba a shekara ɗai mai girma gwamna sai da ya kasan mu wajen nan da biliyan 2 da wani abu an gama aikin nan. Kowa ya sani, 'yan Bakura sun sani, 'yan Mafara sun sani, kuma wanda an kaba aikin nan dan asalin Bakura ne, kuma ya yi ya gama. In ka gangaro daɗa uwa ba ka zo shi tsohon garin su gwamna, tsohon gwamna Matawallen Maradun, watan Maradun, asibitin Maradun an gyara ta, an inganta ta, an samu ta kayan aiki, komi aka so ana nan ana yi, ka ana lahiya lau. Ka zo Maru, ita ma Maru an gama ta. Ka zo Bungudu an gama ta. Duk an gama cikin shekarar bara, ba bana ba. So in ka baro nan ka tai Cahi, yanzu nan da wata ɗai mai girma gwamna ya tabbatar nan da wata ɗai za a gyara, za a buɗe asibitin a Tsafe. Duk abin da ta kaso yana nan ana mata. So in ka je Ƙaura, cikin shekarar bara an ka gyara musu asibitin su. Suna ɗaya daga cikin wanda sun ka fara jin daɗin makaraɗiya aiki, su san ashe gwamnati tana da kuɗin yin talakawa aiki in ba Ƙaura an ka fara yi. In ka wuce ka ta Shinkafi, asibitin Shinkafi General Hospital tana nan ana yi. Kai jiya ma da Obasanjo ya buɗe Yariman Bakura, mai girma gwamna ya tabbatar ma al'umma, ya ce tsohuwar asibitin da Mamudu Aliyu Shinkafi ya fara a garin Shinkafi, wadda za ta yi kula da Zurmi, Shinkafi, Ƙaura, Birnin Magaji, maimakon a nan Gusau da kai sai a yi can da kai. Ita ma wannan asibitin a ya ɗauko aikinta, ya ce a ci gaba da aikinta. Wannan wuri, wannan asibiti, in an ka gama ta, ita karama ce bisa ta ga Gusau, watan Ahmad Sani Yariman Bakura. In abu ya yi nauyi can, za a kawo nan Gusau. To in ka baro uwa uba ka zo garin Gusau, hedikwatar jihar Zamfara. Ita wagga ba Gusau ba mutanen Gusau ɗaya bane fa, akwai kowane local government ɗan 14 local government 13 a cikin nan garin Gusau. Asibitin nan, Alhaji, ka je ka ga yadda an kai. Obasanjo sai da ya ce halan shugaban ƙasa ya yi wannan asibitin, ya ce ma Dauda.
A duk da waɗannan ayyuka da kuke ta yi, a musamman akan abin da ya shahi asibitota da kuma abin da ya shahi a ilimi na gyaran asibitoci, na gyaran makarantun ne, 'yan adawa na zargin cewa duk waɗannan kuɗaɗe, wannan ayyuka, aikin dole ce gwamnatin ta samar da kuɗin. Yanzu lokaci ne wanda kuma dole sai aiki, shi yasa ake aiki, ma'ana aiki ne na NGKS. Ni za ka ce akan waɗannan 'yan adawa da faɗa haka?
Eh, to ai su 'yan adawa, kawai da na faɗa maka, to su ba su riƙa gwamnatin ba shekara 8, wai shekara 4, kuɗin kwashe abinsu suka yi. Mu kuma 10% ne kaka sa a baka 100%. Mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare da ya zo ya ga ashe ga wasu kuɗaɗe na NGOs na bayarwa ba su da wani unhwani. In an ka an so biliyan 10, su yi aikin biliyan 2, su kwashe sauran. To yanzu abin da ya sha musu kai, mai girma gwamna duk inda an ka ce ga aikin da inda za a sa biliyan 5 a samu biliyan 50 zai sa. Ai taimakon al'ummar jihar Zamfara ne ya kai, ba magana kuɗin MGKS ba ne. Shi MGKS ne su ba an ba su ba, me yasa ba su yi ba?
Akwai musamman 'ya'yan jam'iyyar ku na PDP, kullum cikin kuka suka yi akan cewa suna cikin yunwa, gwamnati ta ƙi taimaka masu. A wani kira za ka ga mai girma gwamna hito ya taimake su? In kuma an taimake su din, wani kira za ka gare su na su hito su faɗi?
Alhamdulillahi, shi duk wanda an ka ce mara lahiya, ban da lahiya, na zo wajen likita kuma yi haɗari na kari, likita cikin ciwon nan zai sa hannu ya yi gyaran nan. Cikin zahi da masifa zan ji, amma ba tausayi na zai yi ba, sai ya yi gyaran nan don ceto rayuwata. To wannan abu da mutane ka faɗi, 'yan jam'iyyar mu su yi hankuri. Mun isko mai girma gwamna ya isko jihar Zamfara ba bai san ma inda zai farawa ba. In ya ce tsaya ne ya taba mutane kuɗi, Alhaji, tun 1999 aka ba da kuɗi, har yanzu me an ka zama? Ba wanda za ka ce yana da, akwai wanda ko riga an ba shi kuɗin, an ba shi kuɗin ya canyi. To in ba a ma mutane aiki ba, mu ɗayan mu in sun ka zo baya, ya za mu yi da su? Ya za su yi? So don haka wannan maganar da kaka cewa ko suka cewa wayan jam'iyyar mu ta PDP ba su da hankuri, wallahi suna da hankuri. Kai, bari mu haɗa maka, tun da an ka fara jam'iyyar PDP ban ga mutanen da adda hankuri ba irin mutanen jam'iyyar PDP. Kuma duk inda mai girma gwamna ya tafi, suna nan suna mai addu'a. Wannan abu ciwo ne, in ka isko ciwo ya yi taso ma mutane, to bai ɗaukaka ya za a kai ba su magani, ba wai tattalin ƙara ciwon za kai ba. To in an ka zo an ka tara ban kuɗi ba a yi wa'annan ayyuka ba, me mai girma gwamna zai ce faɗa mutane? Ya yi bai ma kowa alƙawali ba, ya ce in ya ci zaɓe Allah kuma ga Allah ya nema kuma Allah ya bashi. Don haka wannan niyya abu da ya yi shi a daidai. Ai shekara 2 yanzu sai hankuri, aiki ya kai inda aka so ne. Da haka yanzu welfare kowa Wanda Allah ya ba duk rabon ka, wallahi yana hannun Allah, kuma sai Allah ya baka shi. Amma a taho a ta rabon kuɗi a taimi waccan gwamnati da ta wuce, mun san gwamnatocin da sun ka hita batun su ma al'umma su sai da sun kai aiki na shekara 2, kuma sun ka yi, kuma sun ka cimma yadda suka so, kan da sun ka dawo sun ka taimaki 'yan jam'iyyar su. Ina tabbatar masu mai girma gwamna ya hito ya faɗa ma mutanen PDP da jam'iyyar PDP da al'ummar jihar Zamfara, ko yi hankuri, kuɗi na nan muna da su. Mai girma gwamna, duk arewa yanzu nan ne, duk arewacin gwamnatocin arewacin ga ba wanda adda kuɗi iri ne, kuma za a gani, kuma za a samu, kuma za a walkata, za a ji daɗi. Don haka in ka ce baka aiki, rabon kuɗi za ka yi, bai kai ka ko ina. Alhaji, me abba ai ba jihar Zamfara? An ba da mashina, an ba da motoci, an ba da kekuna, kai hajjakuna an ba, babu su. To shi kenan sai a zo an isko ɓanna. Kuma shi ma mai girma gwamna da wayewa ta da hankali ne da tunani ne da ilimi ne. Dokta ne, ba wai maganar dokta wai ta takarda ba, dokta ne kuma karatun siyasa ya yi. Da haka dole ya kwantar da hankali ne, ya natsu, ya yi aiki ne na ilimi, ba hawa ba, ba rudu ba. A taraban miliyan 50, akwai wanda duk wata jihar Zamfara manyan nan, Alhaji, akwai wanda duk wata suna da miliyan 20, miliyan 10, miliyan haka aka raba musu shi gidajensu, ba ruwansu. To don an yi aiki wanda yau duk wanda an mai hankali mun sani shekara goma sha kusan uku ana bin Zamfara kuɗin bashin NECO da WAEC. Ɗiyanmu ba su NECO ta gwamnati, sai dai ka ɗauki ɗan ɗanka ka kashe makarantar kuɗi ka biya mai NECO da WAEC. Amma bara an yi, bana an yi, yanzu ana cikin NECO. Wanda ya ce ya biya ma ɗanai NECO da 165,000 za ka te private school ɗanka ka biya mai, amma yanzu ba abin da an kaka biya ma yaro a ga sunan suna ta jaraba su. So wannan ba ci gaba ne, Alhaji. Duk abin da ya kawo har ga ta tuwai ta matsalolin da ake, wallahi an ɗauki mutane ne an mai da su jahilai. Shi kuma Dauda Lawal Dare bai zo da wannan ba, ya san ilimi yadda yaka son ɗanai da ɗiyatai, haka yaka son ɗan ɗan talakan jihar Zamfara ya ji daɗi, ɗan ɗan ɗaya jihar Zamfara wadda a Zamfara ta ji daɗi, ba shi ɗaya ba. Kuma yana faɗi duk abun da zai yi zai ci gaba, yana nan kan bakani. So don haka muna kira ga wa'annan 'yan jam'iyya namu, ku yi hankuri. Magana wani ya maku wata, an kai ƙarshe, kaya suna nan ya tara su, kuma za a kai da su aika wadda ya kai in ya fara wallahi ba zai tsaya ba. Kuma duk abin da aka so yau in ina harka ta ci shago ko ta wani hudda, duk an ka taimaka mai in ci gaba da ita, ba wai in canye kuɗin ba in dawo in yi zane a ƙara bani su.
Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.